Akwai lokacin da ya ba mu kuɗi ya ce mu je mu siyo textbooks na makaranta. Ina ga lokacin ban ma shiga JS1 ba. So na tafi na je mun siyo 'yan canjina aka ba mu, sai na ɗan sai sweet. Ko da na dawo gida na ce na sai sweet da kaza amma ga canji. Sai ya ce mini ba a haka. Idan an baki abu kika kawo, wanda ya baki ki zo ki miƙa mishi, ki bashi, ki ce gashi, in ya ɗauka ya baki to ya baki. Amma duk abin da ba naki ba kar ki sake ki taɓa. Ki riƙe amana, kar ki sake ki taɓa hakkin wani. Sunana na Hadiza Muhammadu Buhari. Ina ga just sati ɗaya ne haka da ɗan kwanaki da na dawo. So sai kuma na ji rasuwansa. Akwai ciwo sosai, na ji zafin rasuwansa. Domin na san cewa dukkanmu matafiya ne, amma ban yi tunanin cewa mutuwa tana nan kusa ba. Domin ko da muka yi jinyansa ya samu sauƙi, alhamdulillah, ya farfaɗo sosai. Don muna magana da shi ran da zan taho, na ce mishi to baba ni zan tafi, ce za ki tafi ina? Na ce zan tafi Nigeria. Ya ce to ki gaida 'yan Nigeria. Muka yi sallama da shi, to lafiya lau alhamdulillah. To kuma ana ta ce min sauƙi sauƙi, na ce to zan dawo sai in koma. To Allah bai kaddara haka ba, amma dai na gode ma Allah na koma, mun je mun taho da shi. Mahaifiyarmu ta rasu ina ga shekaru 20 da suka wuce. So yanzu kuma baba shi ma, so yanda na ji zafin mutuwar mahaifiyata haka na ji zafin mutuwar mahaifina. Na san cewa mu manya ne mu ma da 'ya'yanmu, amma haka dai ina ganin still ina ma kaina kallon mareniya Allah da 'yan Najeriya sun zama marayu. Balantana mutane masoyansa na arewaci da kudancin Najeriya baki ɗaya. Kai, abubuwa da yawa da yawa, domin baba ina hira da shi sosai. Muna hira don idan na shigo ma wuri sai ya ce min Madam Nana, haka yake kirana. Madam Nana yake ce min. So muna hira muna wasa da shi sosai, kuma idan ina tare da shi ko na tashi na yi tafiya ko wani abu sai ce ina tuna mishi da mahaifiyarsa. Wai yanayi na yanayin mahaifiyarsa, ina tuna mishi da ita, haka yake ce min. Kuma ina tuna abubuwa na alheri da abubuwa da ya mana da irin tarbiyyar da ya ba mu. Ba zan manta ba muna yara, akwai lokacin da ya ba mu kuɗi ya ce mu je mu siyo textbooks na makaranta. Ina ga lokacin ban ma shiga JS1 ba. So na tafi na je mun siyo 'yan canjina aka ba mu, sai na ɗan sai sweet. Ko da na dawo gida na ce na sai sweet da kaza amma ga canji. Sai ya ce mini ba a haka. Idan an baki abu kika kawo, wanda ya baki ki zo ki miƙa mishi, ki bashi, ki ce gashi, in ya ɗauka ya baki to ya baki. Amma duk abin da ba naki ba kar ki sake ki taɓa. Ki riƙe amana, kar ki sake ki taɓa hakkin wani. To tun daga nan wallahi alhamdulillah muna kwatantawa. Ai suna wasa da dariya, babu jika guda da bai da suna. Daga mai sunan mama, akwai babban mutum, akwai wanda yake tsokana dai kala-kala, kowa dai da irin nashi sunayen dai da yake tsokanansu da yana son jikokinsa, yana son wasa da su. Kuma baba generally mutum ne mai son yara kuma mai son 'yan uwa. Domin sanda bai da lafiya, a hiran da muka yi da wani yayanmu ɗan madami Musa Daura, muna magana muna cewa irin zumuncin da baba ya riƙe. Muka ce to gaskiya wanda zai ɗauka after him muna ga ba a ma haihe shi ba. Kwarai da gaske baba yana da barkwanci sosai. Duk yanda za ku zauna nan ku tashi sai ya ba ku dariya. Amma mutane ba sa ganin wannan aspect ɗin. So they should understand, su fahimci cewa soja ne. So kuma ya shiga soja tun yana yaro, so akwai wannan discipline ɗin na soja. Amma baba mutum ne mai barkwanci kuma yana da sauƙin kai, kuma yana da son jama'a, yana da haƙuri. Haƙuri ƙwarai da gaske, abin da ba a sani ba kenan. Kuma baba ba za ka zage shi ba yanzu ya maida maka. Mutum ne wanda sai dai ku ta zagin ku, amma sai dai ya sa muku ido, baya cewa komai. Wani abun in aka nuna mishi zai ce ku rabu da su, ba abin da ya sha mishi kai. Kowa yana wa mutane uzuri. Mutum ne mai wa mutane uzuri, shi babu ruwan shi. Baba yana son shanunsa, yana son dabbobi, kuma yana da kunkuru, ɗawisu, waye. Idan aka yi haihuwa, mu 'ya'yan shi muka haihu, A lokacin kunkurun shi na haihuwa sosai, duk ɗan da aka haifa, jika da aka haifa masa, zai aika kunkuru aure. So haka yake, ko kuma ya aika ɗawisu. Eh, baba ya riƙe mutane sosai, 'yan uwa.